Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ina ɗauke da wasu ɗan tambayoyi da ya kamata a ce mun amsa shi a wannan shiri namu. Domin amsan waɗannan tambayoyin zai taimaka mana baki ɗaya wajen kare kanmu da iyalanmu daga kamuwa da wasu irin cututtuka. Tambaya ta farko shine shin wani irin matakai ne za mu bi domin ganin mun kare kawukanmu daga kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro? To matakan da za mu bi domin ganin mun kare kanmu, iyalanmu da al'umma gabaki ɗaya daga kamuwa da wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro sun haɗa da: na farko, ya zamana ana tsaftace muhalli, kuma na biyu, kada a dinga barin, sannan kuma ya zama ba a barin irin stagnant water, ya zama ruwan da baya wucewa, ko kwata haka, ya zama an shi kwatan an sama mishi wurin da zai dinga wucewa, kar ya zama ruwan yana nan a tsaye ne, saboda barin ruwan nan a tsaye shi yake sa mosquito suke, sauron suke samun wurin da suke rayuwansu. Da kuma barin shara a buɗe, shi ma ɗin duk in aka kiyaye wannan ana kare kai daga, ana preventing kai daga kamuwa daga ciwon zazzaɓin cizon sauro. Sannan kuma kada ya zamana ana barin weed hakan nan, unwanted weed haka, ana barin su a wuri, shi ma barin shi yana causing breeding of mosquito ne. Kuma in mosquito suna breeding a wurin, zai zamana suna hayayyafa ne, kuma hayayyafansu yana da illa sosai a rayuwan ɗan adam.